An cire Autan Mamman a damben sarautar bana a wannan ranar da ta yi daidai da 18 ga watan 7 shekara ta 2026. Autan Mamman an cire shi, ya zama tarihi akan wannan wasan, inda Sangon na Bahagon Alkawuji ya samu nasarar bige Dogon Shamsu a wannan damben sarautar da ake bugawa a jihar Kano, inda Shagon Jango da Bahagon Buma, inda da yawa duniya tana kallon yadda za a yi wannan wasan. Wasa ne wanda ba a saba yi ba, kuma za a iya cewa aboki da aboki ne. Wannan wasan ba zai yi ba. Da yawa mutane sun zura ido, akasari gurmaɗa da yawa suna kallon yadda za a buga wannan wasan, inda shi Bahagon Buma ya janye ma ainihin shi Shagon Jango wannan damben nasa, ya bar masa, ya masa fatan alkhairi, Allah ya ba da sa'a. Wannan wasan na Kano haka ya kasance a yau a birnin Kano Dabo. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wuni, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. Shiri ne wanda muke ma laƙabi da suna Tambaya Mabuɗin Ilimi. Shiri ne wanda yake gayyato mana gawurtaccen 'yan dambe, mu tattauna da su domin mu ji irin nasarorin da suka cimma da irin ƙalubalen da suke fuskanta a cikin harkar dambe. A gurguje, a damben sarauta da ake bugawa a jihar Kano, ga yanda ya kaya a yau jihar Kano, inda wasa uku, kamar yadda an kai alƙawarin wasa uku za a buga a jihar Kano. An buga wasa na farko, an buga shi da Sangon Shagon Bahagon Alkawoji. Sangon Shagon Bahagon Alkawoji da shi da Shagon Shamsu, an yi dambe iya dambe, an yi damben biyan 'yan kallo, kowa nuna sarautan yake so. Inda daga ƙarshe Allah ya ba Sangon na Bahagon Alkawoji nasara, ya bige Sangon na Bahagon Alkawoji, ya bige Dogon Shamsu na ɓangaren Arewa Jamus, inda a can baya Jamawa suna da mutum huɗu, 'yan dambe huɗu kenan. To bayan fitar Dogon Shamsu, 'yan wasansu sun koma 'yan wasa uku kenan. Sai shi dambe na biyu, Shagon Audun Tunga da ainihin Autan Mamman, inda su da yawa mutane suna wa wannan damben kallon cewa shi Autan Mamman har ma ya riga ya wuce, duba da ana ganin damben an yi shekaru ana yi ne, amma kamar Shagon Audun Tunga za a iya cewa su ɗaya ya bige shi a jihar Kano. Akasari duk wani mai ra'ayin Jamus da kuma wasu gurmaɗa jikinsu, musamman gurmaɗa jikinsu ya yi sanyi akan wannan damben da za a buga tsakanin Autan Mamman da Shagon Audun Tunga, inda Shagon Audun Tunga ya samu nasarar wucewa mataki na gaba, ya cire Autan Mamman duba da wasu dalilai da suka hana Autan Mamman zuwa, inda an nemi Autan Mamman ya fito cikin filin wasa, an nemi Autan Mamman an rasa. So a wannan gabar mutane suna ta tambaya meye dalili, suna son su san dalilin me ya hana Autan Mamman zuwa dambensa da shi da Shagon Audun Tunga. Mutane na yin kallon cewa kamar Shagon Audun Tunga ya karaya ne, Autan Mamman ya karaya ne da Shagon Audun Tunga, shi yasa ya ƙi zuwa wannan wasan. Wasu kuma suna mai kallon ba wannan dalilin ba ne. Abinda dai kowa ya riga sani ne, Autan Mamman na zamansa Abuja, yana gidan Ali Zuma. Wancan Lahadin ma da ya wuce can ya buga wasa, kuma ko wannan Lahadin muna sa ran can zai buga wasa tunda bai samu halartar jihar Kano ba. Abinda wasu mutane ke ta maganganu a baya bayan faruwar wannan abun, suna ganin kamar cewa mai gidan damben jihar Kano ya san komai dangane da Autan Mamman. Abin nuhi a nan shine tun jiya ga maganganunsa da ya yi, ya ce Autan Mamman bai shigo jihar Kano ba har yanzu.
Kuma ya ce masoya sai dai ku yi haƙuri. Da yawa masoya suna ganin kamar cewa a'a, ai dama mai gidan damben jihar Kano ya san da cewa Autan Mamman ba zai zo ba, duba da maganganun da ya yi a jiya. So kuma inda mutum zai gane cewa a'a, ba haka yake ba, wai ya san da sanin haka za ta faru ba, tunda maganganun da ya ai ba wai shi Autan Mamman kaɗai ba, ya yi ga Bahagon Ali Kawoji, ya yi ga Sangon, ya ce duk wanda bai taho ba to kawai abokin wasansa ya kai mataki na gaba, shi kuma an fitar da shi a wannan wasan. Inda ba tare da ɓata lokaci ba, yanda aka nemi Autan Mamman ba a gane shi ba cikin filin wasa, sai aka ɗaga hannun Shagon Auren Tunga. Shagon Auren Tunga ya wuce ya tafi, sai dai wani karo. Dambe na uku da aka tsara wanda za a yi, inda Gurmaɗa da Gurmaɗa, Gurmaɗa ya ɗauko Gurmaɗa, shine Shagon Jango. Shagon Jango na ɓangaren Gurmaɗa, sai shi Bahagon Buma, inda dambe ne na gida da gida wanda an tsara za su yi dambe na gida da gida, wanda yake bai zan cilas ba, bai zan dole sai sun yi wasan ba, tunda a wasa ma ƙa'idar wasa wani na iya jaye ma wani. To tuni dai kawai shi Shagon Bahagon Buma ya jaye ma Shagon Jango, ya zama na Shagon Jango ya kai matakin da Dogon Shamsu, ya kai matakin da Sangon ya kai, sannan ya kai matakin da Shagon Audun Tunga ya kai. Bayan jayewa da ya bayan dogon nazari da suka yi tsakaninsu, suka ga haka ya kamata, sannan haka kuma ya cancanta. Inda a wasan da an kai yau guda biyu, guda uku, an fitar da Jamus biyu. Dama Jamus suna da mutum huɗu, an fitar da Jamus biyu, yanzu Jamus sun rage mutum biyu. A yi kullum Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, su biyu suka rage a Jamus kenan. Inda a ɓangaren kudu Yar Mage dai ne, shine babban babban ƙarami, shine shi kaɗai a ɓangaren kudu, shi yake kare martabar kudu. Inda mu koma ɓangaren Gurmaɗa, Gurmaɗa suna da mutum shidda tsaye, inda an riga an cire musu mutum ɗaya, shine Bahagon Buma, an cire musu shi. Inda Shagon Jango ya kai zagaye na gaba, sannan Shagon Audun Tunga ya kai zagaye na gaba na kusa ga na ƙarshe. Sai shi Bahagon, sannan Sangon shi ma kai zagaye na gaba, ya kai kusa ga na ƙarshe. Sai shi Bahagon Alkawoji, Bahagon Alkawoji shi ma yana nan tsaye, amma gobe Lahadi, Sunday kenan, gobe Lahadi zai buga wasan shi da shi da Alasan Ogan Ɓoye. Zai buga wasan shi shi da Alasan Ogan Ɓoye gobe idan Allah ya kai mana rai, ranar Sunday 19 ga wannan watan da muke ciki. Sai shi a yi kullum shi ma zai buga wasan shi da shi da Dogon Bahagon Zayyanu. Shine wasa na biyu kenan wanda za a yi, da yake wasa uku ne, wasa cikon na uku shine a Dogon Dogo. Dogon Dogo zai buga wasansa shi da Yar Mage, wasan da kusan akasari za a ce hankulan mutane sun fi karkata ɓangaren wannan wasan na Dogon Dogo da ainihin shi Yar Mage, inda mutane da yawa suna ganin Yar Mage kamar yadda ya ga Dogon Dogo na lokaci, ya kamata a ce Yar Mage ya karaya da Dogon Dogo. To amma wani abin mamaki, Yar Mage babu alamar karaya a cikin lamarinsa. Babu alamar karaya a cikin lamarin Yar Mage, ko nan da can bai karaya ba, shi kawai da sarauta yake so. Ko ka dubi idanu ka ga alama ya karaya, ko don ganin an fi shi ƙwari, an fi shi ƙarfi da sauransu, duk wannan bai tasowa masa hankali ba, shi dai kawai sarauta yake so. To a wannan gaɓar muke cewa Allah Ubangiji ya ba wa mai rabo sa'a.
Karaya, targaɗe, Allah Ubangiji ya kare ya tsare. Amma faɗuwa kuma ga kowa ta zo, kowa ya ɗauki dangana, kowa ya ɗauki dangana shi haƙuri. Wannan shine jadawalin wasan da aka buga a jihar Kano na yau.